Assalamu alaikum. So kamar yadda na yi bayani a ɗaya bidiyo na ce zan kawo muku yadda Barcelona ta ɗauki final Champions League ɗinta a hannun Juventus 2015. Ga yadda abin yake. An buga wannan kofi ne a ƙasar Germany a stadium ɗin Stadium de Berlin. An buga wannan wasa ne 6 ga watan Juni 2015. Kimanin mutum 70,442 suka kalli wannan wasa. Mutumin da aka ba wa man of the match a wasan shine Andre Iniesta. Wanda ya fara buɗe ragar Juventus da ƙwallo, ko kuma ce a cikin wasan ma gaba ɗaya wanda ya fara cin ball shine a Ivan Rakitic. A bayan minti 10 da cin ƙwallon, Alvaro Morata ya farke wannan ball ɗin, inda ya zama 1-1 kenan, kunnen doki, ma'ana 1-1. So bayan an juya hafta ne, minti 68, Luis Suarez ya ƙara cima Barcelona bal ta biyu. Sannan Neymar ya zo ya ci ta uku da free kick. Daga nan Barcelona hankalinsu ya kwanta, suka tabbatar da cewa sun ɗauki wannan kofi, saboda lokaci ya riga da ya ƙure a lokacin da Neymar ya ci free kick ɗin nan. So wannan shine takaitaccen yin yadda Barcelona ta ɗauki last cup ɗinta a Champions League. Daga wannan dai Barcelona bata ƙara taɓuka wani abun kirki ba a gasar ta Champions League. Amma wannan shekarar muna sa ran insha Allahu Barcelona su za su ɗauki wannan kofi. A yanzu haka dai kofin da Barcelona take da shi na gasar Champions League guda biyar ne. So muna yi ma ƙungiyar ta Barcelona fatan alkhairi.